Sha'irai
mu gyara harshen mu,
kar mu bari ya cutar da mu,
dan kar ya jefa mu inda ba za ya fiddo mu ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. An uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barka mu sake saduwa a wannan shiri mai albarka, wato mai taken yabon annabi a mahangar ilimi. Shirin da yake zo muku sati sati, kuma inda Malam Haruna Adam ke ansa tambayoyi, kuma Bashir Ɗandago ke karanta tambayoyin mika zuwa gare shi. In ba a manta ba, satin da ya gabata mun ansa tambaya wasu shafi yaya, wato akwai wasu sharuɗa wanda ya kamata a ce mawaƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kansu. To kafin an samu dai zan sake ba malam dama saboda ya mana mabuɗin kunne, ya samu wani abin da zai faɗa mana a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shirin wato na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil akramin. Ya alimu ya hakimu allimna ma yanfa'una fid dunya wal akhirah wa dhakkirna ma nasina. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Yawma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda a wancan muka gabatar da mabudin kunne, to mabudin kunnen mu yan uwa, mu dai maudu'in namu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma kullum abin da muke ga yan uwa, ƙarfin soyayyar ka ga manzon Allah da shauƙin ka ga manzon Allah, in dai ta samu, in Allah ya yarda, Allah zai maka gamkatakar, sai Allah ya azurta ka da yau manzon Allah da'a, in dai da gaske kake. In dai kana son manzon Allah, Allah zai haɗa ka da dole ne gaɓoɓinka sai sun koma su ne wa Annabi Muhammad da'a, dole ne. Domin suna cewa ta'asil ilaha wa anta tazharu hubbahu law kana hubbuka sadiq hadha li amri wal qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ta'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana cewa kana son Allah, kana son manzon Allah, amma kuma kana saba masa. Eh, wannan kawai wani kiyasi ne wanda kawai ka kirkira, amma da san manzon Allah na gaske ne, wallahi sai ka bi Annabi Muhammad. Wannan ya faru a zamanin manzon Allah. Hakikanin shauki da so kadai ya kasance wannan so da shauƙin ya haɗa mutum da manzon Allah har a aljanna. Akwai Saubanu, sahabin manzon Allah ne mai ƙarfin shauki. Idan ya je zai kwanta kasa bacci yake. Idan ya zo yana kallon manzon Allah sai kuka ya kama shi. Idan ya koma gida sai irame ya kanjame kai, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane, ya ce kai ma gayyara launu me ita jamar haka kamar ka ji ta canza haka dai ya ki gaya masa. Sai manzon ya ce ya Rasulullahi, wallahi idan na koma gida, idan ina tare da kai ina cikin jin daɗi, amma idan na koma gida na tuno kuma za mu rabu, sai hankali na ya tashi. To wallahi wannan abin da shi canja min lamari, na kasa gane kaina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jigum, sai Allah ya saukar da aya: wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya ce duk wanda ki so manzon Allah igwama da da'a, to waɗannan mutanen suna tare da Annabi Muhammad ko a aljanna. Kuma wannan gagarumar falala ce Allah yake zaɓa. Manzon Allah ma ya ce almar'u ma aman ahabba, sai ce yawmal qiyamati. Sabon manzon Allah suka ce ba su taɓa zama cikin farin ciki da annashuwa ba sai ranar da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin na cewa sai da kuke so na ɗin nan, ranar alƙiyama ma muna tare. Dan haka wannan shine mabudin kunnen mu da a riƙe abin da gaske, kuma sai ka yi da gaske. Wannan dai shine. Assalamu alaikum.
Shi Allah saka da alheri da wannan mabudin kunne. To kuma za mu dawo ga tambayar mu.
Na.
Wato tambayar mu kenan, in ba manta satin da ya gabata mun yi magana akan sharuɗa yadda ya kamata ya yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sharuɗa suna yana da sharuɗa ne shi kansa yaban da inda ya kamata a ce me shi wato wanda zai yi din Ya bi wannan sharaɗan. Kada a manta wata tambaya ya wanda ya ce yana son ya zama mawaƙi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am.
To shin akwai sharuɗa ne? Malam ya ba da jawabai, ya kora shi ne muke son malam a fito mana da sharuɗan yadda za a gane a gurguje kafin mu je tambaya ta gaba insha Allah.
To su sharaɗan da ƙa'idodi, kusan zan iya cewa sharaɗin babba ya kasance mutum ya ɗauka ibadar Allah yake.
Na'am.
Ai an gane, ma'ana sai ya zama mukhlisi don Allah yake yi. Domin tunda mun ce ibada ce, kaga idan bai yi da ikhlasi ba zai samu ladan Allah ba. Yanzu ka duba Hassana a waccan cewa ke cewa hajauta Muhammadan wa ajabta anhu fa inda Allah fi zakal jaza'u. Ice idan na amsa wa manzan Allah, na kare manzan Allah, na tabbata wallahi da akwai sakamako a gurin Allah. Kaga yana buƙatar ikhlasi. Sannan abu na biyu, ya kasance mutum bayan ya yi dukkan ɗin abubuwan da zai faɗa, ya kasance yana da ma'auni. Ba kawai in ya ga dama sai ya faɗa ba. Wannan ma'aunin shine ma'aunin shari'a. Ma'aunin shari'a. Shari'a ta yadda in ce kaza, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka iya, shari'a ta baka dama ka faɗi magana akan wani yabo ne a kansa, sai ka iya gaya manzon Allah kuma ba yabo ba ne. Wanda in Allah ya yarda nan gaba duk za mu bayani kan waɗannan abubuwa. Abu na gaba da zai ƙara da shi shine dukkan ɗin abin da zai faɗa ya duba ya ga a hausarsa wannan abin ladabi ne ko ba biyayya ko ba ladabi ba ne. Waɗannan ko su kiyaye, in Allah ya yarda muna sa rai Allah subhanahu wataala zai karɓi wannan abu kuma zai ba shi lada, kuma ibada ce, ba sai ya burge ba, ba sai an ba shi kuɗi ba, inda ya yi don Allah, Allah zai karɓa. Ni wannan na ga shi ne ɗan abin da zan ɗora akan wannan sharaɗin, ban san kuma abin da za a yi ɗora ba.
Idan masu sauraron su manta ba, satin da ya gabata mun gabatar da malam tambayar mu ta biyu wacce muka same ta daga garin Tamburawa, wannan Malam Mustapha Uba Ƙofar Arewa na Tamburawa ya aiko mana ita, wanda ke cewa ya kamata sha'iri ya zama a fagen yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato idan yanayi kenan, kuma ya kamata ya zama a baya don wanda suka cire riga suka ajiye kayan majalisi da kuma suka same su a wajen da bai kamata ba. To wani shi tambayar da Malam Mustapha ya yi wacce za mu turo ta zuwa wajen malam don mu ji ta wannan asa da gaba ta malam.
To masha
Aiki aka ba mutum.
Bismillah.
To masha Allah. A kamar yadda aka yi wannan tambayar siffofi da ya kamata madihi mai ban manzon Allah, dan ka san ni ma na so in ce sha'iri.
Eh, ya daga wata.
Gware ya ka ce madihi, ma'ana mai ban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na farko, siffarsa na farko shine ya kasance duk abin da zai faɗa ya kasance da gaske har a zuciyarsa haka wannan abin yake. Amfanin haka shine zai sa wanda kake idawo da saƙon shi ma ya cafki zuciyarsu. Wannan malamai sun ce wannan shine babban tasirin da Allah ya sanya wa Alkur'ani lokacin da manzon Allah yake wa'azi. Mutanen Makka tsoro suke ji a zo a saurari manzon Allah. Malamai suka ce saboda me? Saboda manzon Allah shine farko wanda ya fara imani da abin da yake faɗa, kuma da gaske yake wannan bayani. Shi yasa Allah ya hakaito mana irin wannan abu a cikin Alkur'ani, yake cewa suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw ilayhi la'allakum taghlibuna. Kan ku saurari wannan mutumin da yake karanta Alkur'ani, ku yi watsi da shi. Da za ku saurare shi sai ku ji kun imani da shi.
Na'am, Allah ya wata.
Ka gani? Wannan gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani da ita, to ita sa da an yi magana sai ta kama zukatan mutane. Shi yasa zaka ji ce in hadha illa sihirun yusar.
Na'am.
Ai wannan ba wani irin sihiri ne mai tasiri.
Na'am.
Aka ce wata baiwar Allah ta yi imani da manzon Allah ta lokacin da Allah ya saukar da wallahu ya asmuka minan nasi. Da gidan manzon Allah ana gadi ana mai komai, sai ya zo ya ce ku masu gadi ku tafi, Allah ya yi alkawarin zai kare ni.
Ya taka.
Da ta ji magana ta ce to wannan da yana yaudarar waɗansu zai yi yaudarar wasu, amma ba zai yi yaudarar kansa ba. Ba kowa ya ce ku tafi, Allah zai gadi. Don haka Babban siffa da ake so mai mawaƙin manzon Allah ya kasance duk abin da zai faɗa ya kasance ya yi imani da wannan abin tsakaninsa da Allah, haka abin yake.
Na'am. Allah na'am.
Abu na biyu, ya kasance duk kalmar da zai faɗa, ina bayanin akan wannan da'irar da yake gabatar da majalisi, ya kasance kalma ce mai haɗe da girmamawa da mutuntawa, ba ta ɗaukar wata kalma sai wannan.
Na'am.
An gane?
Na'am Allah.
A lamarin manzon Allah, Allah ba ruwansa da niyyarka. Allah sa ka gane ne. Kaga innamal a'malu binniyati.
Na'am.
To a lamarin manzon Allah ba ruwan Allah da niyya.
Kuma na shi da
Eh, abin da Allah yake nufi ko kuma abin da yake nufi shine ka faɗi abin da yake kawai direct ya gode. Haka Allah ya koya a cikin Alkur'ani. Allah Alkur'ani tun da ya fara bayani daga Fatiha a cikin Bakara, Allah bai fara kiran mutane su kiyaye wani abu sai akan lamarin manzo Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, sai ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u.
Na'am.
Ita ce farkon ya ayyuhal ladina amanu Alkur'ani. Ya ku waɗanda kuka imani, ku kiyaye in za ku yi amfani da kalma ra'ina ku daina, sai dai ku yi amfani da kalmar zurna, saboda ra'ina tana da ma'anar jiramu kuma tana da ma'ana kishiyar haka.
Na'am. Na'am.
An gane? To sai Allah ya ce kada ya amfani da wannan kalma. Da haka kalma wacce take da mai harshen damo haramun ne a amfani da ita a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an kiyaye shi.
Harshen zama kenan Allah ga sai an kiyaye wannan shi ma. Na'am.
Dan ko ka ce manzon Allah wani iri, kaga wani iri zaka iya magana ce da take ɗaukan wani iri wanne.
Wato irin su masu cewa wani irin manzon Allah wani irin mutum ne akwai
To a'a, to a Hausa mu za ce kai bashi ɗan da ba wani iri ne, abin da duk zai biyo baya zargin ka ne.
ta zo mai harshen nan.
Ta zo mai harshen nan. Kuma alƙali yana a cikin Ashafa cewa ya ce ko baki ka ce mutum kashe ka ce manzon Allah sai an kashe mutum.
Hane mutum.
Abu na gaba bayan wannan sai mutum kuma ya kasance a fagen yabonsa sai ya girmama annabawan Allah. Wannan duk abu ban da'ira ne ke maka magana.
Na'am Allah.
Kada ya kasance kana yabon manzon Allah, wani annabin za ka zo sai ka yi wa wani annabin zambo, ko ka ce annabi wani ma bai isa ba, ko kuma annabawan Allah ne.
Hane mutum.
Subhanallah, manzon Allah yake cewa nahnu ma'ashirul anbiya banu allati.
Na'am.
Mu taron annabawan mu kamar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, aiki ɗaya muke yi.
In ka taɓa ɗaya,
Dukkan taɓa su. Abu Hanifa Allah ya ƙara masa yadda, ana fama da irin waɗannan.
ai muna fama ko Allah ya gabata ba, muna fama da abubuwa, ana fama da su.
Abu Hanifa ya ce man tanaqqasa bi nabi min anbiya illa faqad tadda, wanda ita wuye ko yaya yake ga wani annabi daga cikin annabawan Allah, wallahi ya yi ridda. Dan haka ba a taɓa janibin wani annabi akan za a girma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allah ya sa suna ji.
In Allah ya yarda. Abu na gaba shine in dai da mutum da gaske yake sai ya kasance a bayanansa ayyukansa yana tamassuli da manzon Allah.
Na'am sallallahu alaihi wasallam.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne, kai ma mai ban manzon Allah sai ka zama mutumin kirki.
Na'am.
A gurin majalisi kana magana ana jin annabi, to a bayan wajen majalisi idan ka haka ka ayyaci annabi.
Na'am. Nan kana faɗa mai haƙuri.
Eh, kai kuma can ba zancen haƙuri, ga san duniya, ga kaza, ga ƙarya, ga cin amana. To wallahi ka ha'inci manzon Allah, wannan yaban da kake yi kuma bai maka tasiri ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka da akwai ayoyi da menene na ga kamar sauri ake yi ne, shi yasa fara tsaya a gurin wani an ɗora wannan jawabi.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan tambaya ita ce mana a ƙarshe a wannan shiri saboda yanayin lokaci, kuma sai Allah ya kai mu sati, wato kashi na uku kenan, sati na uku za a je mu da tambaya ta gaba.
Na'am.
Amma tambayar da za mu yi matashi da ita, in Allah ya kai mu sati mai zuwa malam zai amsa mana tambaya ta wato da aka turo ta shi tun daga garin Kura ne, Allah ya gafarta malam.
Na'am. To.
Wanda yake cewa ta ina mawaƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya fara?
To.
Shin kuma in an yi masa wato iyaka ne? Dan ka san aka
Ma'ana in ya zai fara yabon me zai fara cewa?
wata ya kamata ya fara abubuwansa.
Ok, kuma
To kuma akwai su kansa an mawaƙin yabon manzon Allah an musu iyaka dan ta ce an wuce gona da iri. Akwai suke ta daga wata malam ina gonan ma ban ta irin ya shige kai in aka zo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
eh.
To sai sati mai zuwa malam zai ansa mana wannan tambaya insha Allah.
Mhm. To Allah ya kai mu insha.
To amma da malam da ya ansa wannan tambaya, Malam Haruna Adam Jaida, ni Bashir dan da na gabatar nake cewa mu haɗu sati mai zuwa cikin wannan Shiri mai albarka na wato yabon annabi a mahangar ilimi.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sha'irai
Mu gyara harshen mu.
Kar mu bari ya cutar da mu.
Dan kar ya jefa mu inda ba za ya fiddo mu ba.